Hudubar tana magana akan haramcin zubar da jinin ɗan adam bayan ƙasa. Mun yi wannan hudubar saboda kamar an buɗe katanga ta masu neman yaƙi a zaɓen siyasa. Kuma a wannan lokacin ne al'umma take shiga ruɗu da tsoro saboda 'yan wancan ɓangaren da 'yan wancan ɓangaren. Kafin mu fassara hudubar, harkar da ta shafi malaman jami'a, da za a ji roƙonmu ya kamata a ce duk an shiga cikin wannan harkar, domin harkar fa tana son ta zama wani irin abu daban. Yaran nan in ba su samu ilimi suka samu madogara ba da makoma ba, za su kare akan mutane ne. Musifa ce kaɗai take fuskantar mutane. Da haka ni ina ganin da gwamnoni da sarakuna da ma malamai duka ya kamata a taru a shiga tsakanin gwamnatin tarayya da malaman jami'a domin a samu sulhu. Wannan abin da nake kallo kenan, domin ba za a bar malaman jami'a ɗin da su gwamnati kawai a ta rigima ana ta surutu, kuma sauran al'umma suna gefe ba wata gudunmawa da suka ba. Ai dama Allah ya ce wa in ta'ifa ta ne ko in an samu jama'a biyu sun yi fada, to a samu masu yin sulhu. To duk an ja da sarakuna da gwamnoni, duk an bar gwamnatin tarayya ne kawai da malaman jami'a. Ya kamata a shiga cikin wannan harka. Ni wannan ra'ayi na ne, ya kamata a ce an shiga. Domin yaran nan fa idan abubuwa suka tafi fa za su hana waɗanda suke ƙasar wajen nan ma karatu lafiya, zaman lafiya. Gwamnoni su daina da masu jin cewa suna da wani abu ko kuma suna jin cewa su 'ya'yansu suna karatu a waje. To sai dai in a wajen za su je su kafa gwamnatin ko mulki, ba a nan Najeriya ba. Amma waɗannan 'ya'yan talakawa in aka yi wasa zuciyarsu ta fanɗare, to sai sun hana kowa jin daɗin ƙasar. Kuma yanzu ma me ake ciki? Yanzu ma duk waɗannan matsalolin su kuma gwamnatocin nan su kalli iyayensu su Sardauna abin da suka musu. Kyauta fa suka yi karatun nan, kyauta ba kuɗi. Aka zo aka nannaɗa su a mukamai, duk gyauransu ne fa yanzu suka zo suke wahalar da al'umma a ƙasar nan. Mu gaya mu kanmu gaskiya, ba su biya kuɗin karatu ba. Da kai shugaban ƙasa za ka samu bai biya kuɗin makaranta ba, kyauta ya karatunsa. Ku je ku tambaya mana shi nawa ya biya yana karatu. Yanzu karatun ya zama tsada ne. Maganar gaskiya guda ɗaya ce. Daga irin kansa masu 70 80 ɗin nan, duk abin da suka yi baya yawancin su karatun su duk kyauta su, har riguna ake ɗinka musu, har pocket money ake ba su. Amma an zo an zauna shikenan ana ta wahalar da 'ya'yan mutane. Wani ɗan guzurin ma ya je an ce an rufe ya dawo, ba abin da zai koma. Ga tsadar abubuwa. So gaskiya da sarakuna da duk masu faɗa aji ya kamata su shiga cikin wannan matsalar a samu sulhu tsakanin mutanen. Domin abin da yake damun mu shine ko a zaman tafkewar mu a unguwanni, duk wanda ya samu saɓani dan uwansa ba a yin ƙoƙarin a yi sulhu, sai dai a je a ce ai kai mana maganinsa. Ziga sai ka raba al'umma kashi biyu. Mutane biyu da suka samu saɓani, madadin duk ƴan anguwar su haɗu su ce sai an yi sulhu, wallahi ba za a yi ba. Sai dai wannan ɓangaren zai ce dama mun ga baya mana magana, kai maganin sa, ai iskanci yake ji. Haka ba muke zama fa. Wato mu ba mu san ai sulhu ba, mu ba mu san ai gyara ba, kuma Qur'ani yana cewa sulhu khair. Sarakuna ba zama za su yi ba a zaure. Gwamnonin nan su ma ya kamata duk a haɗu. Me ne matsalar nan da ba za a iya kare ta ba? Yanzu wata wajen 6 ana wannan abu ɗaya. Kaga kenan shekarar ta rushe gaba ɗaya. Wani irin karatu ake son ai? So ni shawara ta shine duk al'umma ta haɗu, masu ruwa da tsaki su shiga tsakanin wannan harkar. Waye ba za a iya tunkwasa shi ba ne? Ba wanda ba za a masa magana ya ji ba, kowa ya masa magana ta hankali zai ji. Amma an bari kawai shikenan, daga su ASUU sai gwamnatin tarayya, sai wani wai minista, sai wani wane ne, shi ne kadai. Minista yana da kwakwalwar da duk mutanen Najeriya suke da ita ne? Shi kadai ne zai zama mai basira? Ko su malaman jami'a su kadai suka fi kowa basira? Amma in an shiga cikin za a samu mafita. Wannan ita ce gaskiyar magana ne a gona. Na biyu, an buɗe kamfen na siyasa, muna jan hankulan 'yan siyasa. Allah ya gama aikinsa. Tun ranar da uwarka ta ɗauki cikinka, ba kuma zage muke ba, magana ce ta zo a haka. Tun ranar da mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, Aka rubuta in za ka yi za ka yi. Kuma wallahi ba wanda ya ishe kankare wannan rubutun. Domin annabi ya faɗa, kuma Allah yake gaya masa, ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Na gama rubutun, na ɗauki alƙaluman ba a san inda suke ba, na kuma sa rubutun ya bushe, balle wani ya zo ya goge. Takaddun ma sun bushe ƙarau suke, waye isa ya canza? Don haka faɗa da zage-zage da tura mutane gidajen rediyo da habaici da zagi da ba wa mutane gariyo yara da shan ƙwaya da wane ne, duk ba naka ba ne. Fa ajmilu talaba, zala ce kawai ka kyautata nema, ka fito ka kasa, in an ga ka gamsu shikenan, in ba a gamsu ba a yi waje da kai shikenan. Haka Allah ya kaddara maka, ka fito, kowa ya fito ya tallata, in an ga za a saya a saya, in ba za a saya ba ɗebe kayan ka kai gaba. Dama wanda ya kasa ba dole sai an saya ba, ko dole ne? Ba dole sai an saya. Saboda haka yara ku saurari wannan hudubar da kyau, 'yan siyasa ku saurari wannan hudubar da kyau, masu ganin cewa za su yi amfani da ƙarfi da yara 'yan kalare da 'yan wane ne, duk waɗanda suke da wannan tunanin za ku ji abin da manzon Allah zai faɗa a kan, kuma wallahi sai kun gani. Wallahi kiyama za ta tsaya, ba cewa in ta tsaya za a ce banda Najeriya ba ne, har da Najeriya a cikin kiyama ta tsaya, ko banda Najeriya? To in ku har da Najeriya dole sai an hukunta ka. Na rantse da Allah sai an hukunta ka, inda har da Najeriya sai an hukunta ka. Dan haka maganar ka ingiza wasu, haka kawai wasu fitowar shara, haka kawai wasu fito su zubar da jinin mutane, haka kawai a ba mu wasu yara ƙwaya, a ɗauki wani abu. To mu da ake son a yi mulki a kanmu, mu za a kashe, ko kuma mu za a ziga a zo a yi mana ba abin da ba shi kenan ba. Dan haka kowa ya tallata kuma a zauna lafiya. Ka fito ka bayyana dalilanka, in an za a siya a siya, in ba za a siya ba a barka kawai kai gaba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta ma ɗan adam kashe kansa kamar yadda ya haramta ma kan wani wato kashe waninsa. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ke ba da rayuwa kuma mai sarrafa rayuwa shi kaɗai. Muna shaidawa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya faɗi cikin hadisi yana cewa wanda duk ya kashe kansa da wani abu za a yi masa azaba da wannan abun ranar tashin alkiyama. Allah ka yi aminci da tsira ga wannan manzo da albarka bisa bawanka kuma manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da alayensa da sahabbansa waɗanda su ne suka zamo wato jagorori bayan wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, ku kiyaye Ubangiji kiyayar ta mutumin da ya san cewa Allah yana ganinsa. Ku kiyaye sabubba da suke jawo fushin Allah a bayan ƙasa na zubar da jini ko kashe-kashe ko zubar abin nan wato kashe-kashen rayuka. Ku ji tsoron abin da zai jawo fushin Ubangiji a wannan ƙasa, domin jikunanku ba za su iya jure azabar lahira ba ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, da yawa harsunan masu wa'azi da harsunan masu huɗuba da harsunan waɗanda suke kira suna yin umarni da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba komai ne yasa ba sai dan cewa shi tsoron Allah shi ne matattarar dukkan alheri wanda wannan addinin ya tattaru a kansa, kuma shi ne tushe na karɓan aikin ɗan adam, kuma shi ne mafari, kuma shi ne na ƙarshe wajen bauta ma Ubangiji, sai an sa tsoron Allah. Da tsoron Allah ne zukata suke rayuwa, da tsoron Allah ne rayuka suke nutsuwa, da tsoron Allah ne rayuka suke ɗabi'antuwa da halayya na gari. Saboda girman tsoron Allah, Ubangiji ya gwama ta da bauta, a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku bauta mini ni Allah, sannan ku ji tsorona, sannan kuma ku yi mini da'a. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurare daban-daban, wadda kalmomin tsoron Allah suke zuwa a cikin umurnin Allah, a cikin umurni ko kuma a cikin hani.
Manzon Allah yana cewa ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummuna, za ta shafe wancan mummuna ɗin. Ka cuɗanyi mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sirrinku, ku ji tsoron Allah a cikin sararinku, ku ji tsoron Allah cikin dararenku, kada ku yi saɓo don duhun dare. Ku ji tsoron Allah a cikin wuninku wajen neman abincinku. Ku ji tsoron Allah a cikin al'amarin harkar siyasarku. Ku ji tsoron Allah a cikin harkar kasuwancinku da nemanku, cikin abin da za ku faɗa da kuma cikin abin da za ku aikata. Tsoron Allah ita ne matattarar alheri a cikin rayuwar mutum musulmi. Tsoron Allah shine matattarar alheri a cikin rayuwar mutum musulmi, shine ya kiyaye kansa da abin da kai ya tattara. Kai ya tattari wato idanu, kai ya tattari harshe, kai ya tattari kunnuwa. Don haka ka ji tsoron Allah da waɗannan abubuwa. Sannan kuma da abin da ciki ya tattara, ciki ya tattari zuciya, ciki kuma ya tattari gaban ɗan adam, ya ji tsoron Allah kada ya sa su a inda bai dace ba. Sannan ɗan adam ya tuna, ya rinka tuna Allah a lokacin da bala'i ya cin masa, ya daina tuna wani abu daban. Da haka huɗubar take magana akan al'amari mai girma, bal ma abun girmansa ya kai girma, wani ma irin girma. Wannan ita ce laifi abin ƙi a gurin Allah wanda take wajabtar da samar da la'ana a bayan ƙasa, kuma take samar da kore ɗan adam daga rahamar Ubangiji. Wannan ita ce laifi da mutane suke, wasu suke aikatawa, saboda tana zamani ya zamanto rayuka sun zamanto asara, sun zamanto araha, yana maimaituwa a wani lokaci da wani lokuta daban. Shedan kuma yana da tsananin farin ciki da kwaɗayi akan irin wannan aiki, domin ya tabbatar da cewa ta wannan hanyar ɗan adam zai samu la'ana a wajen Ubangiji, kuma ta wannan hanyar ɗan adam zai samu fushin Ubangiji, kuma ta wannan hanyar zai samu wato la'ana da korewa daga rahamar Ubangiji. Wannan shine babban laifi. Wani irin babban laifi? Shine laifin da yake fura wutar fitina a bayan ƙasa, kashe-kashe. Shine babban laifin da yake fura wutar halakar da al'umma ɓangarori daban-daban, kuma shine mai rusa ginin ɗayantuwar al'umma. Wannan laifi shine laifin kashe-kashen kai, laifi na fitar da ran ɗan adam wacce Allah ya haramta, laifi ne da yake wajabtar da fushin Ubangiji da azaba mai raɗaɗi da la'ana akan ƙasa. Ya ku musulmai, lalle kiyaye rai da kiyaye kuma wato addini da kiyaye da kariya ga mutuncin ɗan adam, da tsare mutuntakar ɗan adam, da tsare masa hankalinsa, da tsare wato tsatson shi, yana daga cikin manufofin shari'ar wannan addini mai tsayayyen addini. Daga ɓangaren abin da ya shafi girman al'amari, babu shakka wajibi ne musulunci ya ba da kiyayewa, matuƙar kiyayewa wajen tsare wannan al'umma da tsare ɗaiɗaikunta da kuma tsare jama'ar ta gaba ɗaya daga dukkan hatsarurruka na kashe-kashe ko na tada hankulan al'umma. Sannan wannan addini shine ya zo da babban ɓangare na kawo gyara a cikin al'umma da kyautatar da ita da tsare mata jininta da mutunta ta da karrama wannan al'umma ɗin. Da kuma addinin shine ya tabbatar da samun arzikinta da tabbatuwarta cikin zaman lafiya. Don haka ya bata kariya, matuƙar kariya. Bisa wannan ɓangare yasa kiyaye rai wajibi ne, kiyaye mutuncinta wajibi ne. Yana daga cikin manufofin shari'ar Allah yasa abubuwa guda biyar cewa kowace gwamnati da kowane irin mutum ya tsare wannan al'amari. Waɗannan al'amura su ne: gwamnati ta tsare wa mutane addini, ta tsare jininsu, ta tsare dukiyarsu, ta tsare hankulansu, ta tsare dangantakarsu, ta tsare mutuncinsu, ta tsare musu dukiyoyinsu. Kiyaye rai da ba ta kariya larura ce a wajen addini wanda ba makawa sai an yi ta.
Maslaha ce ta shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, fidira ce wacce Allah ya halicci ɗan adam daidaitacciya a kanta, ɗabi'a ce kyakkyawa wanda ya kamata ɗan adam ya ɗabi'antu da ita, ya tsare mutuncin ɗan uwansa, ya tsare jinin ɗan uwansa, ya tsare dukiyar ɗan uwansa, ya tsare ran ɗan uwansa, ya tsare rayin wato mutuncin ɗan uwansa. Kuma wannan shine nature halittar ɗan adam da Allah ya halicce shi. Jinanan mutane a bayan ƙasa ababen girmamawa ne, mutuncin ɗan adam a bayan ƙasa abin girmamawa ne. Ya kai mai kamfen ɗin siyasa, ka ji tsoron cin mutuncin mutane ko haɗa fitina ko kuma ba ma yara makami domin zubar da jinin mutane. Rayukan mutane tsararru ne, Allah ya tsare su. Mutuncin mutane abin girmamawa ne, rayukansu harabun ne, jininsu baya halatta a zubar da shi. Baya halatta ka wulakantar da mutane ka ci mutuncinsu saboda siyasarka, saboda biyan buƙatarka. Ka tuna ranar mutuwa ba ka da kowa sai abin da ka aikata. Kashe rai wacce ta zamanto tsararriya ba ta yi laifin komai ba, zalunci ne da ta'addanci a bayan ƙasa, kuma babban zunubi ne. Sannan laifi ne wanda yake jawo bala'i a cikin ƙasa. Babu wani zunubi a wajen Allah mafi girma bayan shirka da Allah kamar kashe ran ɗan adam wacce Allah ya haramta a kashe ta. Don haka kai ne mai laifi na biyu a bayan ƙasa, wanda ya fi ka laifi shine wanda ya shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda abin da ke cikin wannan raraɗaɗi da ake sawa mutumin da ya mutu a lokacin da ake sarar shi, ko a lokacin da ake sukan shi, ko a lokacin da ake harbe shi, ko kuma lokacin da ake yanka shi, raɗaɗin da yake sha na azaba, Allah ba zai barka ba kai da ka taimaka ko kuma kai da ka je ka aikata aiki don siyasar wani ko don cika burin ubangidanka na siyasa. Wannan raɗaɗi saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babban laifi ne, babu laifi a bayan ƙasa wadda ke gaba da shi sai shirka. Sannan kuma rasar ma da uwa ɗanta ne, rasar ma da mata mijinta ne, rasar ma da ‘'ya'ya ubansu ne. Sannan kuma ana bazarantar da mata waɗanda aka kashe mazajensu, a sa ‘'ya'yansu kuma su zamanto marayu. Ina za ka je da wannan zunubin ko ka ci zaɓen? Kuma sannan tozarta haƙƙin wanda aka kashe ne, domin an tozartar da haƙƙinsa, kuma an yanke masa ayyukansa a lokacin da bai kamata a yanke masa ayyukansa ba. Sannan aka yanke masa rayuwa, zai gabatar da kai a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ya ce a tambaye ka me naima ka kasa aka kashe ni ko kuma kai ka kashe ni. Yana daga cikin abin bakin ciki ƙwarai da gaske, yana daga cikin abin takaici ƙwarai da gaske. Ka wayi gari kana jin labarbaru a rediyo ana cewa daga wannan lokaci zuwa wani lokaci, ka rinka jin abin da zai dugunzuma maka hankalinka, ya tayar maka da hankalinka, ya sa ka cikin baƙin ciki, zuciyarka ta buga, ka ji duniya ma kamar ta ishe ka, saboda tasirin barna da ake a bayan ƙasa ta hanyar zubar da jinin mutane. A lokacin da mutane suke jin labarbaru a ce mutum kaza an kashe su ko mutane kaza an kashe su, ka ji tsoron Allah ɗan siyasa, ka ji tsoron Allah ɗan takara, ka ji tsoron Allah, kada ka sa wasu su je su yi irin wannan aiki. Babu shakka duk wanda ya kashe wannan rayuka ko ya kashe irin waɗannan rayuka dan siyasarsa zai ɗauki nauyin zunubi, kuma ransa ba shakka ta fi kowace irin sharri, ta fi kowace irin rai sharri a bayan ƙasa. Rai ce wacce take mujrima mai laifi kuma mai zubar da jinin al'umma. Laifi ne wanda Allah baya so, wanda yana girgiza ƙawa'im, wato matsayar al'arshi na Ubangiji, sannan yana sa zukatan mutane cikin firgita. Laifi ne mai yaɗuwa, kuma abu ne wanda zai ba da sakamako mummuna a ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya kashe wani mumini da gangan, to sakamakon sa wutar jahannama ne kuma zai dawwama a cikinta, sannan Allah zai yi fushi da shi, sannan Allah zai la'ance shi, sannan kuma yayi tanadin azaba mai girma a kansa. Hukuba guda huɗu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wannan, ya ce duk wanda ya kashe rai ya cancanci ai masa wannan a wajen Allah. Abu na farko, jahannama zai dawwama cikinta. Na biyu, Allah zai yi fushi da shi. Na uku, Allah zai la'ance shi. Na huɗu kuma, Allah zai tawwamar da shi cikin azaba mai girman gaske. Ka ji tsoron irin waɗannan matakai da Ubangiji yake magana akan irin waɗanda suke ta'addanci ko kashe kan rayukan mutane.
Idan kai amfani da matasa wajen kamfen ɗinka don zubar da jinin mutane, lalle to ka tanadi kana da azaba iri nau'i guda huɗu. Na farko, jahannama taka ce, na biyu kuma Allah ya yi fushi da kai, na uku Allah ya tsine ma albarka, sannan na huɗu Allah ya yi tanadin azaba mai girma a kanka. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa saboda irin wannan mummunan laifi muka wajabta akan Bani Isra'ila, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da ta yi laifin kisa ba, ba tare da ta yi barna a bayan ƙasa ba, to ai wannan kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Allah mai girma, sarki ya tabbata ga Allah, yana cewa ko wasu bayin Allah da ya yaba ma, yake cewa su ne waɗanda ba sa bauta ma wani tare da Allah, kuma ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta sai dai da haƙƙi, sannan ba sa yin zina a bayan ƙasa. Wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, to ya jefa kansa cikin babban zunubi, kuma za mu ruɓanya masa azaba a ranar tashin alkiyama, kuma zai dawwama cikinta yana kaskantacce wulakantacce. Sai wanda ya tuba ya imani ya aikata aiki nagari, waɗannan muna canzawa munanan ayyukansu mu mai da su kyawawa. Allah ya ce na kasance mai yawan gafara kuma mai tausayi. Ya ku musulmai, babu shakka laifin kisan kai laifi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, sannan aiki ne wanda Allah bai son sa. Manzon Allah ya ƙirga wannan aiki daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakar da ƙasa ko masu halakar da al'umma. Yana cewa ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakar da al'umma. Daga ciki sai ya ambaci kashe rai wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku musulmai, daga cikin abubuwan da suke jawo wato kashe-kashe akwai jahiltar makoma da kuma jahiltar shari'ar Allah, ta wadda mai aikata aikin bai san girman Allah ba kuma bai san ukubar da yake jefa kansa ba a cikin irin wannan hali. Sannan akwai munanan abokai, sannan akwai iyayen gida waɗanda ba su da kirki, sukan sa a kashe wani saboda ya yi wani abun da bai so, ko dan ɗan takararsu ne, ko kuma dan ɗan adawarsu ne, ko dan wani abu mai kama da haka. Sannan akwai 'yan shaye-shaye waɗanda hankalinsu ya fita daga ciki, waɗanda suke aikata abin da ba su da hankali. Hukumomi kuma sun zura idanu ba sa iya yi musu komai. Waɗannan yana daga cikin sabubba da suke jawo ma ƙasa fushi, kuma da talauci da komai zai iya samun wannan ƙasa, da rashin samun zaman lafiya da fitintunu iri daban-daban. Don haka abubuwa za su yi ta watsuwa a cikin wannan ƙasa, gaba da ƙiyayya za su yi ta faruwa, talauci da gaba da ƙiyayya za su yi ta faruwa, har inda za a kai kuma ga kashe-kashen rayuka. Ku ji tsoron Allah ya ku masu siyasa, masu fita kamfen, ku yi kalmomi daɗaɗa, ku tallata kayan ku, wanda ya ga dama ya saya, wanda bai ga dama bai bar muku kayan ku. Amma ba magana ce ta yadda za ka sa wasu yara matasa ka ba su ƙwaya, ka ba su adda, ka ba su abin da bai dace ba, su je su kashe 'ya'yan mutane. Za ka mutu kuma na rantse da Allah sai ka tsaya a gaban Allah, kuma sai sun shaƙe ka a gaban Ubangiji sun ce don me ka kashe su. Ya ku musulmai, ku sani, dan mu shuka a cikin zukatanmu kuma mu shuka a cikin wato zukatan 'ya'yanmu, mu shuka musu wajabcin bin Allah da bin umarnin Allah, mu shuka musu sanin girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu tsayar da su a inda haddin Ubangiji ya ce a tsaya, kuma mu girmama rayukan ƴan uwanmu, mu girmama mutuncin ƴan uwanmu, mu girmama dukkan abin da ƴan uwanmu suke aikatawa. Wanda kuma haramun ne ran ɗan adam a fitar da ita, don haramcinta ya fi haramcin alka'aba. Ma'ana alhormar rai ya fi alhormar Ka'aba girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu nuna ma 'ya'yanmu da kuma waɗanda suke siyasa irin waɗannan al'amari, sannan mu tsaya akan umarnin da Allah ya umurce mu, kuma mu hannu akan abin da Allah ya hane mu. Kada mu yarda mu yi ta'addanci akan rayukan wasu dan siyasa ko dan kamfen ko dan wani abu mai kama da haka. Ran da Allah ya haramta ya girmama ta ya mutunta ta. Kada mu yarda mu ƙetare iyakar Ubangiji cikin maganganu a wajen kamfen ko zagin mutane ko aibanta mutane. Mu tsaya akan haddin da Allah da manzansa suka ayyana. Idan dai mun zamanto musulmai ne masu biyayya kuma masu bin dokoki. Ina musulunci ga waɗanda suke zagin mutane kuma suke ta'addanci akan rayuwar mutane? Ina hankali a gare su, ina mutuntaka da al'umma, ina rahama ta wanda Allah ya sanya ma zuciya? Wace irin zuciya ce da ta arahantar da rayukan mutane take ta'addanci a kansu, tana cin mutuncinsu, tana zubar da jininsu?
Wace irin rai ce take jin daɗi ta ga jinin ɗan adam yana kwalala? Ina imani a cikin waɗannan zukata? Ina kuma makoma take? Babu shakka za ka ɗanɗani mummunar makoma idan baka tuba ka daina irin wannan aiki. Ku sani ya ku 'yan siyasa, ta'addanci da cin mutuncin mutane da zagin wasu mutane da tura wasu mutane dan zuwa ɓata mutuncin mutane ko cin mutuncin su, wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba, kuma ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Domin shi imani yana tsarewa mai ƙarfin gaske tsakanin sharri da fasadi, baya barin ɗan adam ya afka ciki. Yana nuna mana cewa idan za ka yi irin wannan aiki, babu shakka imaninka ya tafi, bai zamanto bai tsare ka tsakanin aikata sharri da fasadi a bayan ƙasa ba. Musulunci yana umarni da adalci, kuma yana umarni da adalci, yana hana kuma zalunci. Ya hana zalunci cikin jinin mutane, ya hana zalunci cikin dukiyoyin mutane, ya hana zalunci cikin mutuncin mutane, ya hana zalunci cikin haƙoƙin mutane. Mumini na haƙiƙa, gaskiyar haƙiƙa mumini baya yaudara, kuma baya fajirci, baya gishu a cikin rayuwarsa, baya ha'inci, kuma baya yaudara, kuma baya ƙetare iyaka, kuma baya jabbaranci a bayan ƙasa ta yadda zai zalunci mutane ya zubar da jinin mutane. Ku saurara, dole ne mu sani waɗannan da suke irin wannan aiki su ma su sani cewa halitta dukkan ta gaba ɗaya bayi ne na Allah, ba wanda ya yi ta sai Allah. Don haka ku girmama dukkan ɗan adam. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana so daga wajen mutane su zamanto ƴan uwan juna, kuma kowane ɗaya ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa, ya yi mu'amala da shi ta sauƙi, ya yi mu'amala da shi ta hanyar tausayawa, ya masa adalci, ya ji tausayinsa, ya nuna ƙauna a gare shi. Babu abin da zai iya tsare masa na abin da zai samu a rayuwa. Ba da zalunci ake jagorancin mutane ba, kuma ba da fajirci ake siyasa ba, ba da zubar da jinin mutane ake siyasa ba, ba da wannan ake kamfen ɗin siyasa ba. Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku tuna faɗin Allah da yake cewa, ku tuna lokacin da muka riƙi alƙawarin ku ba za ku zubar da jinin ku ba, kuma ba za ku fitar da wasu daga cikin gidajensu ba. Ku tuna wannan alƙawari. Alaƙar musulmi da musulmi, ɗan uwansa musulmi, alaƙa ce ta 'yan uwantaka, alaƙa ce wacce take nuna girma da daraja, alama ce wadda take nuna rangwame da samaha. Ba wai kwaɗayi ne na abun duniya ba, na abin da zai warware ƙullantuwar da take tsakaninka da ɗan uwanka saboda kana neman abun duniya ko saboda kana neman muƙami, ka yanke mu'amalarka da ƴan uwa, danginka ma ka fita daga cikinsu saboda wai kana biyayya ga siyasar wani. Kada wannan al'amari ba haka ya kamata ya zamanto ba. Kada ka yanke igiyar zumunci ta tsakaninka da ƴan uwanka dan jam'iyyar siyasa ko dan kamfen ɗin siyasa. Allah zai tambaye ka hukuncin yanke zumunci da kai saboda wannan. Babu shakka, kada ka kawo abin da zai raba safun ƴan uwanka da kai da kanka da kuma sauran jama'arka da kuke tafiya tare. Don haka nan musulunci ya umarni da abin da duk zai zamanto na haɗuwar zuciya, na haɗuwar haɗin kai, kuma ya yi hani akan abubuwan da duk za su kawo sababin rarrabuwa a tsakanin mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ku yi ma junan ku hasada. Ɗaya daga cikin abin da yake kawo ƙyashi da faɗa da zage-zage da cin mutunci da habaici da zubar da jinin mutane kenan, hasada. Kada ku yi hasada. Manzon Allah ya ce kada ku yi ƙyashi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wato ƙyashi a tsakani, kaga cewa wani zai wuce ko wani zai ci, kai ba za ka ci ba, bari kai ta'addanci. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi rayuwarka a lokacin da baka tsammani. Kada ku yi ƙiyayya da gaba da juna. Nema ne a cikin duhu, baka sani ba kai ne ko wancan, Allah ya riga ya gama komai nasa. Banda kuma yaudara, kada ka yaudara ka zo kana magana da baki amma kuma zuciyarka abin da kake faɗa, abin da take kullawa daban. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo fasadi da rarrabuwa. Sannan ya ce kada ku yi ciniki, sashi kada ya ciniki akan cinikin wani. Manzon Allah ya ce ku zamanto bayin Allah ƴan uwan juna. Musulmi dai ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce su ba, ba zai wulaƙanta shi ba, ba zai tozarta shi ba. Manzon Allah ya ce tsoron Allah yana nan, sai ya nuni zuwa ga kirjinsa har sau uku. Ya ce ya isa kuma kowane irin mutum kaskanci da sharri da bala'i ya wulakantar da ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi akan musulmi harabun ne jininsa, harabun ne dukiyarsa, haramun ne mutuncinsa. Ku ji tsoron Allah ya ku 'yan siyasa, ku yi abin da ya dace.
Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna. Ku ji tsoron Allah cikin abin da ya umurce ku, ku nesanci abin da ya hana ku yi tsawa a kansa, musamman manya-manyan zunubai, domin mu samu mu rabauta a gaban Allah da rahamarsa ranar tashin alkiyama, domin samun yarda da kuma samun yafiya a wajensa da gafara, kamar yadda Alkur'ani yake cewa idan kun ji wato idan kun nesanci manya-manyan zunubai na abin da na hane ku, to zan kankare muku ƙananan abubuwa, sannan zan shigar da ku mashiga wacce take mai girma. Allah kaɗai muke roƙo da sunayensa mafiya tsarki da sifofinsa mafiya ɗaukaka ya tunkuɗe mana dukkan bala'i a wannan ƙasa, ya tunkuɗe mana dukkan abin da zai zame mana raɗaɗi a cikin zukatanmu, ya tunkuɗe mana dukkan abin da zai cutar da mu. Allah muke roƙo ka cusa mana ilmi mai amfani, abin da zai tseratar da mu ya Allah mu gane shi. Allah kaɗai muke roƙo ka nesanta mu daga ilmin da zai zamanto zai cutar da mu ko zai gangarar da mu zuwa ga halaka. Muna roƙonka ya Allah ka azurta mu yaƙini. Ya muna roƙonka ya Allah ka azurta mu da samun yaƙini a cikin zukatanmu na abin da zai sauƙaƙa mana dukkan musifin duniya da rahamarka ya mai rahama ya mai tausayi. Ya Allah muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah ka kasance a gare su mai taimako mai agaza musu. Ya Allah ka kasance a gare su wato mai taimako mai agaza musu ya Allah. Ya Allah ka yi riko da hannayen matasa zuwa ga aminci da abin da zai musu amfani a wannan duniya da lahira. Ya Allah muna neman tsari a gare ka daga dukkan wata fitina da ta bayyana da ma wacce ta buya. Ya Allah muna roƙo ka riƙe hannun wawaye a cikinmu waɗanda suke jawo barna a cikinmu. Allah ka yi riko da hannayensu ya Allah ka hana su. Ya Allah ka riƙe hannun 'yan ta'adda ka daina ta'addanci ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka riƙe hannayen 'yan ta'adda su daina ta'addanci. Allah ka azurta mu da aminci da zaman lafiya. Allah ka azurta mu da aminci da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe da kuma sauran Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangiji ka yi ma jagorori mawafaka cikin abin da ka yarda da shi. Ka yi musu jagoranci cikin abin da zai zamanto kyautattuwar bayi da garuruwa ya Allah. Ubangiji ka sanya Najeriya ta zamanto amintacce gidan aminci. Allah muna roƙonka ya Allah ka sanya Najeriya ta zamanto aminci gidan amintuwa. Allah ka tafiyar da waɗannan fitintunu da suke damun mu ya Allah. Ya Allah kai ne mafificin mai tsarewa. Ya Allah kai ne mafificin mai tsarewa. Allah ka tsare mu ya Allah. Ya Allah ina roƙonka a wannan matsaya da ka tsare wannan ƙasa wadda take mai tsada mai girman daraja daga dukkan wata fitina ya Allah. Ya Allah duk wata fitina da take gangarowa ka mayar da ita ga wasu gangarar da ita ya Allah. Ya Allah kada ka ba su dama akan mu ya Allah. Ubangiji ka tsare mana wannan ƙasa, ka tsare mu daga sharrin su ya Allah. Ubangiji ka tsare wannan ƙasa daga sharrin masharranta. Ubangiji dukkan wanda yake nufin wannan ƙasa da mummunan al'amari ka shagaltar da shi kansa da kansa ya rasa inda yake ya Allah. Kamar yadda makircinsa a kansa, kamar yadda makircinsa cikin al'amarinsa. Ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka ba mu aminci, ya Allah ka amintar da ƙasarmu daga dukkan mummunan wani abu. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ka buɗe mata albarkar sama da ƙasa. Ya Allah fajirai da suke fajirci ka shirya su ya Allah. Ya Allah masu makirci da suke makirci ka shirya su su daina. Ya Allah kai ne kake ce ma abu idan kana son sai ya zama sai ya zamanto. Allah ka zamantar da waɗannan mutane su zamanto na kirki. Ya Allah idan ba za su zamanto na kirki ba kada ka bar ɗaya daga cikin su ya rayu. Ya Allah ka nuna mana ikonka a cikin su ya Allah. Ubangiji ka kama su kamu na mai iko ya Allah. Domin kai ne mai iko ba mu da iko. Ya Allah kai ne masani mu ba mu da sani. Allah ka kiyaye garinmu. Allah ka kiyaye ƙasarmu. Allah ka kiyaye jiharmu daga dukkan wani sharri. Ya Ubangiji muna roƙonka ka dawwamar da aminci da ni'ima da zaman lafiya da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa. Ya Allah waɗanda suka rasa ka ba su, waɗanda suke cikin kunci ka wadata su ya Allah, waɗanda suke cikin rayuwar tsanani yassara musu ya Allah ka sauƙaƙa musu, marasa lafiya Allah ka warkar da su ya Allah. Ubangiji kai mana muwafaƙa da samun ijaba a gare ka ya Allah. Ya Allah shugabanni da sojojinsu da ƴan rundunarsu duka muna roƙonka ya Allah ka shiryar da su, kai musu muwafaƙa zuwa ga abin da zai zame ma al'umma alheri da kyautattuwar gari da ƙasa ya Allah. Ya Allah kada ka ba mu fitina mazauni a ƙasar nan. Ya Allah kada ka ba mu fitina mazauni a ƙasar nan. Ya Allah kada ka ba mu fitina mazauni a wannan ƙasa ya Allah. Ubangiji ka kiyaye ta ya Allah. Ubangiji ka kiyaye wannan ƙasa ya Allah. Ya Ubangijin talikai.
Allah ka amsa mana wannan addu'a domin kai ne mai amsawa kuma kai ne mai ji. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.